Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 19. Kana nufin Madam Wadda ji kamshi? Kai ya jinjina masa alamar ita. Shi ma security ɗin cikin nuna jimami ya ce, ina ga dai yau aiki ne mata yawa gaskiya. Dan a kullum zaka ga idan bata zama ta farkon tashi ba, to za ta zama ta biyu. Ni ma kaina na yi mamakin rashin fitowar ta ta yau. Duk da dai na ga wani aiki ta sa a gaba kwana biyun nan mai mahimmanci. Amma bari na duba maka, maybe ba bata san kana zaman jiranta ba ne. Kafin Smart ya samu damar cewa wani abu, security ɗin ya gaba minti kusan 3 sai gashi ya dawo. Abokina, ina gafa kamar akwai matsala. Matsala kuma ta me fa? Smart ya faɗa ƙirjinsa na bugawa da sauri-sauri, amma sai ya dake abinsa kamar babu komai. Security ɗin ya ci gaba da faɗin, ba wai matsalar bace a zahirance. Na samu sakatariyar ta ce kawai zaune cikin damuwar, wai tun ɗazu da ta fita ta dawo ta shige ofis ta rufe kanta, har yanzu bata fito ba. Ta mata knocking kuma ya fi sau 20 bata ko jin motsinta ba. Sai yanzu babu jimawa ta ji maganar ta kamar cikin surutai. Kirjinsa ne ya ji ya ƙara bugawa, ya kai yatsunsa biyu saman goshi ya ɗan murza. Ba sai ya nemi ƙarin bayani ba, ya san wani abu ta sha. Sai dai bai taɓa tunanin har a wajen aikinta ma tana shan abubuwan nan ba. Ɗagowa ya idanunsa har sun kaɗa da ɓacin rai. Ko zan iya shiga ofis ɗin nata? Ya tambayi security ɗin. Eh, a yi mana, me zai hana? Ai gara a je a duba me ke faruwa ko? Minkewa kawai ya security ɗin ya yi masa jagora har ofis ɗin. Sun samu sakatariyar ta tsaye jikin ƙofar tana knocking da faman kiran "Aunty, aunty, please ki buɗe ko ki magana dan Allah." Kin ga ƙyale ta idan da ki bani. Ya faɗa cikin dakewa. Cikin kamala da kwarjininsa ya sa Zainab jin ba za ta iya masa masa ba. Duk da kuwa yau ne karo na farko da ta taɓa ganin sa a nan ɗin. Sai kuma ganin har da security ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Muryar ta a sanyaye ta ce, sai dai na duba ko zan ga extra keys ɗin dan ta shiga da key ɗin ciki. Kansa kawai ya jinjina mata ta koma wajen tebul ɗin domin bincikawa. Shi kuma ya jingina da bango tare da haɗe hannayensa a ƙirji ya lumshe idanunsa. Kusan mintuna 4 tana ta bincike-bincike har dai ta samo keys ɗin da ƙyar. Gabansa ta zo ta miƙa masa cikin girmamawa. "Thanks," ya ce a hankali yana amsa. Ko da ya buɗe ƙofar bai yarda ita da security ɗin sun biyo sa ba sai da ya leƙa. Sauran rumtse idanunsa tare da yo baya. Cikin ɗan fuskar da wuce gyara yanayin fuskarsa yadda za su fahimce sa. Ina gabata da lafiya ne, kun san halin ogar taku kuma maybe ba ta buƙatar kowa ya sani, shi yasa ta iya rufe kanta a ciki. Ku bar da ita kar ku samu rabon faɗa kuma. A yanda ya magana dole ne ka gamsu, don haka security ɗin ya murmushi don kuwa masifar Muwaddat kowa ya santa kuwa. Idan suka yi sanya wajen buɗe mata gate ko ta saka wani aikin kai mata wasa sai ta tsefe ka tas, balle ma Zainab da tafi kowa sanin wace ce uwar gijiyar tata. Sallama security ɗin ya fita, Zainab kuma ta koma mazaunanta ta zauna. Duk da ya kamata a ce ta tashi, amma dai ta fi yarda ta ga sai Muwaddat ɗin ta fito lafiya sannan. Ƙofar ya sake turawa ya shiga ya maida ya rufe tare da jingina jikinta kansa a ƙasa, bai yarda ya sake kallo ba. Kamata ya kira Zainab, sai dai baya son ta ganta a yanayin har yanzu tana kwance a tsakiyar sofas ɗin da aka shirya don zama bayan ta zamanta da wanda ke a gaban tebul ɗin nata. Ta tura center table ɗin tsakiyar kujerar. Tana kan kafet ɗin, gashinta ya ɗan barbaje. Har yanzu idanunta na kallon POP ɗin ofis ɗin. Hira take da mamanta da idanunta ke gani, ko na ce ƙwaya take siffanta mata. Hawaye share-share a fuskarta ga murmushi. Tsayuwarsa gurin shiru na wasu sakanni ya sa shi ɗan jin soki burutsunta. A karo na farko ya ɗaga kansa ya dubi POP ɗin, shi ma jin tana faɗin, "Mamma, kar ki sake tafiya ki bar ni, kin ji? Ki zaman ki mi firar mu. Ina ma ba za ki min magana ba? In ma ba za ki min magana ba, ni zan na miki. Murmushin ki ya wadatar da ni. Kar ki yi kuka a kaina, ba na son ganin hawayenki. Ki bari please, ki bari." Ta faɗa cikin wani irin sanyin murya sai kuma ta fashe da kuka. Da farko bai ɗauki surutan nata komai ba sai shirme irin na masu shaye-shaye. Sai dai mamma da take ambata ya tsaya masa a zuciya. Ganin yana ɓata lokaci ya sa shi fuskar da ƙaramin iska tare da ci gaba da takawa cikin ofis ɗin. Yan dube-dube yake duk da bai yi tsammanin zai iya dacewa da abin da yake neman ba. Dama bai yi tsammanin ganin ba ai. Fita da sakatariyarta take yayi tana zaune dai har yanzu, sai dai yanzu da waya a hannunta. Dan tunda ta tura ma Uncle Yusuf text take tsammanin shigowar kiransa, amma shiru kake ji. Ko za mu sami hijab?
Firgit ta dawo a hayyacinta don jin saukar deep voice ɗinsa a bazata cikin kunnenta. Sake maimaita mata ganin kamar bata ji sa ba. Kanta ta gyaɗa masa da sauri tana nufar inda ta ajiye hijab ɗin sallarta ta ɗauko masa. Amsa ya kawai ya koma ciki yana ɗan sauke ajiyar zuciya. Yanzu ma bai yarda ya kalle ta ba. Ya warware hijab ɗin tare da kaiwa duƙe gabanta. Karan farko na rayuwarsa ya ambaci Mawaddat cikin ɗacin murya da tausasawa. Sai dai a can ƙasan makoshinsa za ka iya fahimtar jin zafinta. Kamfar muryarsa da yanda ya kiran nata ya saka shigar sautin cikin kunnenta a bazata. Kamar wadda aka farkar a cikin bacci, ta jiyo idanunta da suka sake girma da ɗan juyewa kansa. "What?" Ta faɗa a zabure tana tashi zaune sosai, sai kuma ta kalla sama daga ta ɗaga hannunta. "Mamma, ki jira ni dan Allah." Kallanta ya jin abin da ta sake faɗa. Hakan sai ya daidai da yadda ta zuba masa juyayyin idanunta. Fuska a yatsine tana wani kwaɓe ta tace, "Who are you? Me ya kawo ka nan?" Tsaki ya saki tare da ɗauke idanunsa ya yafa mata hijab ɗin a cikin hannun da ta kai cikin ƴar kokawa tura hijab ɗin ya buge. Da sauri ta janye tare da faɗin "Osh" saboda zafin da ta ji. Bai bi ta kanta ba ya ƙarasa saka mata hijab ɗin ba tare da ya yarda ya taɓa mata jiki ba. Wata muguwar harara ta watsa masa ta ƙara kai hannu za ta cire hijab ɗin ya daka mata tsawa. "Idan kika cire shi na rantse sai na canza ma fuskar ki kamar ni da mari." Sosai tsawar ta ratsa ta gaba ɗaya sai ya sake juye mata a cikin idanu kamar wani bahagon zaki. Kuka ta saki da duban POP ɗin ta ce, "Mamma, kin ga yana min ihu ko ba na san shi, yana da girman kai." Bakinsa kawai ya taɓe da ci gaba da tattare kayayyakinta da ta barbaza a ofis ɗin waje guda. A zuciyarsa yana faɗin, "Aiki naki kam ƙarami ne." A daidai na aka turo ƙofar aka shigo. Jiyowa ya da ɗan sauri don a tunaninsa sakatariyar ta ce, amma sai ya ga Uncle Yusuf ne. Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke don gaskiya ya ji daɗin zuwan nasa. Dama sai famo kullawa da kwancewa ta yadda zai fita da ita a ofis ɗin yake. "Barka da yamma, Alhaji." Murmushin ƙarfin hali Uncle Yusuf ya saki yana jinjina kansa. Sai kuma ya maida dubansa ga Lulu da har yanzu ke sambatinta irin na rashin kasancewa a hayyaci. Idanu ya ƙura mata da kamar wanda ya zurfafa kansa a tunani. Maganar Smart ta saka shi yin firgigit cikin ƙoƙarin shanye abu mai ƙuna zuciya ya sake dubansa da murmushi. "Aliyu, ya jikin naka? Kai da nace yau kar ka zo aiki shine kuma ka fito? Na ji sauƙi a Alhaji. Ka san zaman gidan isar mutum yake yi, shi yasa na fito. Na fito ɗin kuma na rasa ina zan nufa, shine kawai nace bara na duba ko bata tashi aiki ba sai na maida ta." Uncle Yusuf da ke jin zuciyarsa babu daɗi ya kai zaune yana mai tallafo haɓarsa kusa da shi ya nuna Masmad da ke kallonsa. Babu musu ya zauna sai dai a kujerar gefensa. Ya fahimci irin damuwar da Uncle Yusuf ɗin ya shiga, da haka sai shi ya ɗan sassauta tasa cikin fuskar da ƙaramin huci. "Alhaji, damuwa ba ta zama maganin matsala, sai dai ta zama sanadin ƙirƙirar sabuwar matsala wa rayuwa." "Haka ne Aliyu, amma ka duba fa kenan har a wajen aikin ta ma tana sha. Hakan kuma na nufin duniya ta jima da sanin halin da Mawadda ke ciki, amma mun ba mu sani ba. Ba na jin hakan gaskiya, Alhaji." Idanu kawai Uncle Yusuf ya tsira masa. Da haka ofis ɗin ya yi shiru sai surutan Lulu kawai ke tashi cikin samfatin mayu. Kiran da ya shigo a wayar Uncle Yusuf ɗin ce ta katse shirin nasu. Kamar zai share sai kuma dai ya ciro ta a aljihu. Daji ne. Ya san jiransa yake idan sun zauna za su yi magana ne Zainab ta tura masa sako, shine ya taho hankali tashi. Wanda ya ɗaga tare da kaiwa kunnensa. Muryarsa a sanye ya ce, "Yaya?" Dadi da tun fitowar kanin nasa ya kasa zaune ya kasa tsaye ce, "Yusuf, me ya faru da ita?" "Babu komai yaya, ka kwantar da hankalinka dan Allah. Dan na matar da Aliyu har ya zo dama shi." "Waye Aliyu ko direbanta?" "Iyaya." "Ka faɗa min gaskiya Yusuf, abubuwan ta sha ko?" "Yaya, dan Allah ka Yusuf, please." Dadi ya faɗa cikin tare numfashin Uncle Yusuf ɗin. Cikin sakin ajiyar zuciya ya ce, "Haka ne, amma dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ga mu nan tahowa gidan ma." Daga haka yankewar shi ya ɗauki Lulu kamar ranar. Smart kuma ya fita da kayayyakinta a hannu. Zainab da gaba ɗaya hankalinta ya tashi da ganin yadda aka fiddo antin ta ya kalla. "Ki rufe ofis ɗin, ki same ni waje a mai da ke gida." Daga haka ya ficewarsa. Kamar yadda ba ta umarni hakan ta yi. Lokacin da ta fito har Uncle Yusuf da ya saka Mawaddat a motarsa yana ƙoƙarin ficewa a gidan. Yayin da Smart ke tsaye yana jiranta ba tare da ya yi mata magana ba ya shiga motar. Ita ma sai ta buɗe ta shiga kusa da shi ɗin.
Har gida ya kai ta a bisa kwatancin da ta yi masa. Godiya ta yi ta masa cikin girmamawa. Karan farko ya mata guntar murmushi cikin jinjina kai ya ja motar ya wuce. Idanu kawai Daɗi ya zuba ma Muwaddat, hawaye na kwaranya saman dattijuwar fuskarsa. Ita ko sai surutu take masu, sai ta kalli Daɗi ta yi ta, sai ta kalli Uncle Yusuf shi ma ta yi. Yaya kukan nan fa ba shi da wata ma'ana. Addu'a ita ce kawai. Sannan ba zan gaji da faɗa maka ba. Ka ba da kaso mafi yawa akan shiga wannan yanayin nata. Sai dai kawai mu yi ƙoƙarin gyara kuskuren a yanzu. Ga kuma wannan matsalar ta kutso kai. Duk da dai ni da za a bi tattawa da kawai aura mata Tajuddin ɗin, tunda mun san dai yaron nan ba shi da wani aibu a rayuwarsa. Yusuf, matsalar ba daga Tajuddin take ba, daga mahaifinsa ne. Na san abin da baka sani ba akan Suleiman, sani na hakika. Kamar yadda na faɗa maka tun a wancan karan, Tajuddin an kwaɗaita masa son Mawaddat ne kawai da manufa, sai dai shi yaron ya afka ba tare da sanin manufar mahaifin nasa ba, ko kuma dama yana son nata, shi yasa Suleiman ya yi amfani da wannan damar wajen sake jan zuciyarsa da tunanin hakan zai bashi nasara a kaina. To amma yaya, ai shi ne zai zauna da ita ba mahaifinsa ba. In dai har mun tabbatar da yana son nata kamar haka, ban ga aibin aura masa ita ba. Na sani ka sani Muwaddat ba ta kula kuwa. Ta ina shi mijin da ka ambata gaban baba za mu samar da shi? Dan ka san dai in har babu wannan mijin to dole ne Muwaddat ta auri Tajuddin, tunda baba da dangin mahaifiyarta duka sun ɗauki abin da muhimmanci, ba kuma za su taɓa bijire ma umarnin mahaifinsu ba kamar yadda suka saba. Duk na san da wannan Yusuf, kuma ni ma damuwata a yanzu shine ta yanda za mu samar da mijin ko da a ce na wucin gadi ne kafin ƙura ta lafa. Wucin gadi kuma? Yes, wucin gadi. Dan ba zan taɓa yi ma yaranmu ko ɗaya auren dole ba, auren ma da jini irin na Suleiman mai shirye da manufofi masu yawa da sai an yi auren ne sun fara bayyana za ka fara dana sani kai kanka. Shiru kawai Uncle Yusuf yana kallon sa, shi kam gaba ɗaya ma a wannan gabar ya shiga rudani zai ce, ya kasa fahimtar ainihin abin da ke tsakanin yayan nasa da yayan matarsa da a shekarun baya suka kasance shaƙiƙan abokai da ko ƙuda baya iya jin tsakaninsu bare sirrinsu. Anya kuwa yayansa baya ɓoye masa wani babban al'amari da ya kamata a ce ya sani? Assalamu alaikum. Sallamar Smart a ƙofar falon ta katse tunaninsa. Dadi ne ya amsa tare da bada izinin shigowa dan ya shaida muryar yaran. Akan Lulu da ke kwance a ƙasa barci. Barci na neman rinjayar idanunta, tana kokawar hana sa ya fara sauke idanunsa. Kawai da siye duk da sanye take da hijab ɗin da ya saka mata har yanzu. A natsansa ya gaishe da Daɗi tare da ajiye kiɗin motar hannunsa. Sanda ƙoƙari fa, Allah ya saka maka da alkhairi kaji. Dadi ya faɗa a karo na farko. Dan murmushi Smart ya cikin jinjina kai. Babu damuwa ai Alhaji. Ni ma na gode, bara na wuce gida. Godiya Daɗin ya sake masa tare da zaro kuɗaɗe masu yawa daga aljihunsa ya miƙa masa. Kallon kuɗin Smart ya da sake sakin murmushi mai ma'anoni da yawa, sai kuma ya girgiza kansa. A'a Alhaji, na gode sosai, amma ba zan amsa ba. Albashin da ake biya na ya wadatar da ni. Allah ya ƙara buɗe. Mamaki matuƙa Daɗi ya shiga, don haka ya kalli Uncle Yusuf da tun shigowar Smart ɗin bai ce komai ba. Kafaɗa ya ɗage masa alamar haka yake. Ai Daɗi kasa ƙara cewa komai ma yayi har Smart ya sake masa sallama ya fice abinsa. Karfe 8:25. Karfe 8 da kusan rabi na dare, tawagar Honorable Babale na kowa da sa Alhaji Baita suka isa gidan Alhaji Sufi a Dogarko kamar yadda suka tsara. Ziyara ce ta bazata, da haka Alhaji Sufi ya yi mamakin zuwan nasu, duk da kuwa su dukansu sun kasance yaransa ne ta fannoni daban-daban kafin yau. Sai da duk da kasancewar wannan zuwa nasu ya kasance na bazatan, hakan bai hana su samu tarba ta mutuntawa ba. Bayan sun gaisa da Alhaji Sufi cikin girmamawa a matsayinsa na Godfather nasu, sai kuma hira ta balle mafi ƙarfi akan kasuwanci da siyasa. Sun ɗan taɓa fira kafin Honorable Misau ya fara bayani akan abin da ya kawo su. Ranka ya daɗe, mu fa zuwan nan namu kamar gaisuwa ce da roƙon iri. Mun zo mu maka barka da dawowa da kuma yaya jiki, sai kuma babbar magana mai alaƙa da son ƙulla sabon zumuncin da muka san kai ma za ka yi farin ciki da shi. Cikin mamaki da dattijantaka, baba ya yi murmushinsa na manya, idansa akan Alhaji Misau.
Je ka maganar ka kai tsaye, ɗan Kande. Ka san ni a koda yaushe na fi buƙatar abu a buɗe fiye da rufa-rufa. Haka ne baba, cewar Honorable Misau cikin murmushi da sake gyara zama. Sai da ya ƙara juya zancen a ransa ta yadda zai fito da armashi, sannan ya ci gaba da faɗin. Akwai wata yarinya a cikin zuri'arka da Alhaji Haruna ya gani ya kuma ji ta kwanta masa matuƙa a rai saboda natsuwarta da hankalinta. Da farko mun shirya tunkarar mahaifinta, sai kuma muka yi tunanin ai baba ma da babansa. Shi yasa muka dakata har sai yau da ka dawo muka zo da ɗumi-ɗumi don a tabbatar ba da wasa muke ba. Murmushi mai cike da jin daɗi Alhaji Sufi Garko ya saki tare da faɗin, kai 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 kai, masha Allah, masha Allah, na ji daɗin hakan kuma za na yi matuƙar farin ciki saboda sani da nema Haruna a rayuwa da nagartarsa. Amma wace yarinya ce wannan haka? Yanzu kuma Honorable Baita ne ya nisa shi ma da murmushin shinshino nasara akan fuskarsa ya ce, Baba, sunanta Mawaddat, yar wajen Alhaji Ismail Jikamshi, kaga a gare ku ku jika ce. To to to, ko kai ne dama yake faɗa min mijin da ta fidda ɗin. Dan da dama muke magana akan ɗan wajen Suleiman da aka taɓa son haɗa su, sai abin bai yiwu ba, da yake a lokacin ba matarsa ba ce ba. Kallon juna suka kowanne zuciyarsa kamar za ta ɓallo waje ta fito. Sai kuma suka haɗa baki wajen faɗin aiko ba zai wuce hakan ba kam. Duk da maganar ta ɗan yi ma Alhaji Sufi Garko gingirin a zuciya, sai kuma haka bai hana shi jin daɗi ba da nuna farin cikinsa. Da haka babu wani kwalo-kwalo ko jan magana ya tabbatar musu su je gida. Insha Allah zuwa gobe su dawo gare sa da shirinsu. Bayan sallar azahar za su samu amsa mai gamsarwa. Don ya tabbatar musu duk da shi ya kaka ne ta ɓangaren mahaifiya, yana da nasa ƙarfin ta wani fannin ma uba ne shi ga mahaifin nata shi ma ai. Farin ciki iya farin ciki sun shiga, da haka suka tafi da ƙwarin gwiwar samun nasara ba tare da sun sha wata wahala ba. Gefe ɗaya kuma suna dariyar muguntar kama daɗi a tafin hannunsa ta inda bai zato ba ko tsammani. Ko a mota hirar da suka dinga yi kenan cike da jin alfahari. To masu saurare, a nan za mu dakata.